Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na huɗu. Ta yi miƙa gami da yin salati ta nufi hanyar fita kai tsaye. Kusan dukkan 'yan gidan da ƙannenta da iyayenta mata suna tsakar gidan, kowa na sabgarsa. Ta nufi inda ta ajiye bokitin ta ɗauka ta nufi hanyar fita. Kai tsaye babu wanda ya ce mata ci kanki. Tana fita ƙofar gida suka ci karo da Malam Sagiru. Yana sanye da kaya masu kyau alamun zai tafi anguwa ne. Ta kalle shi cikin mamaki. "Malam, ashe baka tafi ba?" Ya yi murmushi cikin yaƙe yana faɗin, "Ta yaya zan iya tafiya ba tare da na yi miki sallama ba, Dijatu? Me ya sa jiya ba ki je filin gaɗa ba?" Ta ɗan yi yaƙe ta kawar da kanta tana faɗin, "Ba na jin daɗi ne shi ya sanya." "A'a, ki gaya min gaskiya, ko dai hana ki aka yi?" Kafin ta ba shi amsa ya kuma watso mata wata tambayar. "Amman yau kamar ba ki je makaranta ba ko?" Ta ɗaga kai cikin alamun kuka tana magana. "Baffana ya hana ni zuwa, ya ce kar na ƙara zuwa." "Subhanallah, saboda me Dijatu?" Ya tambaya cikin tashin hankali. Cikin rawar murya ta ba shi amsa. "Wai ya ce aure zai yi min, kuma ya ba ni lokaci na fitar da miji ma." Ta kasa ƙarasa maganar saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Hankalin Sagir gaba ɗaya ya tashi. Ya dinga kallon ta kawai ya kasa magana. Ya san wannan ranar za ta zo dole wata rana, amma bai taɓa zaton haka da sauri ba. Ta ɗaga kai ta kalle shi cikin sabon kukan da ke shirin kwance mata. "Ka ji abin da ya faru ga Sailuba kuwa?" Ya ƙara ruɗewa lokaci guda. "Ban ji komai ba, domin tun da asuba na wuce garin Beraye amso saƙon babanmu. Dawowa ta kenan na yo nan. Domin na san ina komawa gida zan wuce makaranta ne kawai. Mai ya same ta?" Cikin shashshekar kuka ta ba shi amsa. "Wani ya yi mata, ya keta mata haddinta." Ya dafa kai da sauri cikin tashin hankali gami da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ina yanzu?" "Ta tafi," ta ba shi amsa cikin yanayin kuka. "Ina ta tafi?" Ya ƙara tambayar ta cikin damuwa. "Ban san ina ta tafi ba, ta dai tafi kawai da kaya tana kuka." Sagiru ya ɗora hannu a kansa kamar zai fasa ihu. Cikin yanayin damuwa sai kuma ya sauke ya kalle ta cikin tashin hankali yana magana. "Ta faɗi wanda ya yi mata abin ne Dijatu?" "Ba mu yi wannan maganar da ita ba, ko da ta faɗa ma babu amfani, tunda babu wanda zai goya mata baya." Sagiru ya ƙara yin shiru alamun ya rasa me zai ce ne. Yanayinsa gaba ɗaya ya sauya zuwa tsananin damuwa da tashin hankali. Lokaci ɗaya idonsa ya kaɗa ya yi jajir, maƙogwaronsa sai kaiwa yake yana komowa. Dijatu ba ta taɓa ganinsa cikin irin wannan yanayin ba tun da take, sai ta yi da na sanin sanar da shi labarin. Da ƙyar ya iya daurewa ya fara magana. "Ina jin baƙin cikin abin da ke faruwa a garin nan. Bayan dawowata daga birni ma na samu labarin faruwar abin nan ga Jummala ɗiyar Malam Sada. Amma insha Allahu ko da ba zan iya komai a kai ba, zan yi wa babana magana." Cikin jin daɗi ta gyaɗa kai alamar gamsuwa da abin da ya faɗa. Ya ci gaba da magana cikin yanayin da yake. "Ko babu komai za a samu sauƙin lamarin. Wataƙila ma Sailuba ta dawo gida ta ci gaba da rayuwarta kamar taku." Maganarsa ta janyo hankalinta ta kalle shi da sauri. "Sai dai na san daga yau wataƙila ba zan ƙara ganin ki ba Dijatu. Ni zan tafi makaranta. Na san ba zan dawo garin nan da wuri ba sai mun sami hutu. Idan har ba Allah ne ya ƙaddara ƙara haɗuwarmu ba, na tabbatar kafin lokacin dole za a aurar da ke. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki." Maganarsa ta daki ranta. Hawaye ya zubo mata. Ashe ba za ta cika burinta ba? Ashe duk abin da take tunani mafarki ne da ba zai taɓa zama gaske ba? Ta saka hannu tana goge idonta cikin shashshekar kuka. Ya ci gaba da magana cikin tsananin damuwa. "Sai dai ki sani, yau zan gaya miki abin da ban taɓa gaya miki ba Dijatu. Ina son ki." Ta ɗaga kai ta kalle shi domin jin kalmar da ta jima tana jiran ya gaya mata. Da ma cewa ya zai aure ta, domin shi ne abin da ta fi buƙata yanzu. Ya ci gaba da magana cikin damuwa. "Har abada zan ci gaba da son ki Dijatu. Zan rayu da son ki duk da ban san abin da Allah ya ƙaddarar wa rayuwarmu ba. Zan ci gaba da addu'ar kasancewa tare da ke. Kuma idan na dawo na tarar da ke babu miji ko shekara nawa ne zan aure ki Dijatu. Na yi wannan alƙawarin insha Allah. Ta dinga kallonsa cike da mamaki.
Ta san wannan maganar tasa ba za ta taɓa zamtowa gaske ba. Babu yadda za a yi ta ci gaba da zama nan da kusan shekaru 5 da zai gama makaranta, domin ya taɓa gaya mata karatun digiri da bautar ƙasa shekara 5 ne. Ganin ta kasa magana sai hawaye da take yi ya ci gaba da yi mata magana. Wataƙila wata rana za mu haɗu Dijatu. Zan wuce ni sai wata rana. Tana kallonsa ya fara ƙoƙarin tafiya ta yi magana da ƙyar cikin alamun kuka. Allah ya taimaka ya bayar da abin da aka je nema Malam. Ya waiga ya kalle ta sai ya kaɗa kai ya tafi cikin hanzari. Tana kallonsa har ya ƙule. Karo na biyu kenan a yau. Abubuwa masu amfani cikin rayuwarta na tafiya su bar ta. Yanzu wane ne zai maye mata gurbin Malam da kuma Sailuba? A hankali ta fara tafiya domin zuwa kogo ta ɗebo wa mahaifiyarta ruwa, amma har ta je ta dawo zuciyarta na cike da tsananin zafi da ƙuna. Kukan zuci kawai take yi. Duk wasu ƙawayenta da suka haɗu a rafi ba su tanka mata ba, domin kowacce tana tsoron abin da zai biyo baya, musamman wanda ta tarar suna gulmar Sailuba a bakin rafin. Abin da ya fi damunta shi ne, yadda kowa ke ganin baiken Sailuba maimakon a tausaya mata. Wacce irin rayuwa ce wannan suke a garin nan? A gabanta da wayonta Sailuba ita ce mace ta huɗu da ta bar garin saboda wannan abin kunyar. Mai ya sa manyan garin ba za su ɗauki mataki a kan wannan matsalar ba ne? Tana zancen zuci ɗauke da ruwa a kanta ta ji an kira sunanta. Ko ba ta waiga ba ta san wane ne. Don haka cikin kiɗima da tashin hankali ta waiga ta kalle shi. Buji ne tare da abokansa guda biyu, wanda kusan kullum da su ne take ganin su. Yanayin shigarsu ma irin na samari marasa tarbiyya ne a garin. Ga wani gashi da ya tara irin wanda take ganin samari marasa mutunci na cikin fim ɗin da Sagiru ke nuna mata a wayarsa na tarawa. Kwana biyu ba na ganin ki a gurin gaɗa masoyiyata Dijatu. Ta kawar da kai cike da tsananin takaici ta kasa magana. Ya zagayo gabanta yana ɗan ciccije baki irin na 'yan iska. Ya kamata ki ba ni haɗin kai Dijatu. Babana ya ce zai min aure, ni kuma ke kaɗai ce macen da nake so duk faɗin garin nan wallahi. Ni fa aike na aka yi, ka bar ni kawai na wuce don Allah. Ta ba shi amsa cikin rawar murya. Sai ya yi dariya yana kallon ta. Babu damuwa, zan zo har gidan anjima taɗi. Mai kike so na taho miki da shi, balangu ko kuma tsire? Cikin rawar baki ta ƙara ba shi amsa, ban son komai, na gode. Tana gama faɗin haka ta wuce da sauri jikinta yana rawa, domin tana matuƙar tsoron Buji. Tana jin a jikinta kamar su ne suka aikata wa ƙawarta abin da suka aikata mata. Buji ya bi ta da kallo yana shafa haɓarsa, sannan ya kalli abokansa yana murmushi. Yarinyar nan ta shiga raina matuƙa, idan na aure ta komai zan daina. Kar ka faɗi abin da ba za ka iya ba Buji. Kai dai kawai ka aure ta ɗin, amma wallahi ba za ka iya rabuwa babu taba ba bayan ta huda ka. Wallahi zan ba ka mamaki Sani. Kai dai ka bari ta zama matata kawai, mu wuce mu ɗauki karnukan kar rana ta yi, mu shiga dajin can kawai. Suka wuce suna tafiya irin ta ƙauraye marasa kirki a gari. Babu sauyi. Da ƙyar Sagiru ya iya ƙarasawa gida, ya yi sa'ar tarar da babu kowa a ƙofar gidansu sai tabarma a shimfiɗe. Hakan ke nuna masa mahaifinsa yana cikin gida. Don haka gidan ya shiga, kai tsaye ya wuce turakar mahaifinsa. Ya yi sa'ar samunsa daga rumfa. Mahaifiyarsa tana dama masa fura, shi kuma yana daga gefe a zaune suna hira. Ya ƙarasa ya durƙusa cike da ladabi ya fara ƙoƙarin gaishe shi. Barka da hutawa Baba. Yauwa barkanka dai Sagiru, ka dawo ba? Amma ka jima, kai da nake son ka wuce birni da wuri kafin yamma ta yi. A yi haƙuri Baba, ya ba shi amsa gami da sanya hannu cikin aljihu. Ya ɗauko saƙon kuɗin da mahaifinsa ya aike shi ya miƙa masa. Baba, ga saƙon naka nan. Baban nasa ya amsa gami da ƙirgawa sannan ya ciri wasu daga cikin kuɗin ya miƙa masa. Amshi nan, ka tashi ka ɗauki kayanka ka je, mun gama magana da kawunka Abbas. Duk abin da ya kamata zai yi maka. Abin da kawai nake so don Allah ka yi abin da ya kai ka, ban da wasa. Domin ka ga kai ne babban ɗana da nake saka ran zai samu ilimin zamani mai zurfi a wannan garin. Kana kallon yadda nake fama da mutanen garin nan a kan amfanin ilimin boko. Wataƙila idan suka ga yadda ya maka amfani za su yi shawarar saka yaransu. Kuma idan ka ba ni kunya, shi kenan za ka sanya su ƙara nisantar abin nan.
Kana kallon yadda ƙanina Abbas ke amfana da zaman birni duk da bai yi ilimin zamanin ba. Ina fatan kai ma hakan ta kasance a kanka, ka ji ko Sagiru? Sagiru ya gyaɗa kai cikin ladabi gami da yin magana. To Baba. Mai gari ya kalli matarsa da ke ci gaba da aikinta yana magana. Kin yi shiru Tabawa, ba ki ce komai ba. Ɗan lelen naki zai tafi fa. Inna Tabawa ta yi murmushi tana magana. Kai malam wallahi kana ba ni kunya. Mene ne abin lele ga Sagiru bayan ya 'yar autata can? Allah ya kiyaye hanya kawai zan ce masa. Sai a dage a yi karatu da yawa Sagiru. Allah ya maka albarka. Cikin jin daɗi ya amsa da amin. Ya san iyayensa suna matuƙar ji da shi, kasancewar shi ne namiji babba a gidan. Yayyensa duk mata ne guda shida an musu aure, sai kuma ƙannensa guda biyar mata biyu maza uku da suke ɗaki ɗaya, da kuma mata guda huɗu da namiji ɗaya a ɗakin abokiyar zaman mahaifiyarsa. Duka su huɗu ne kacal maza a gidan. Duk da mahaifinsa yana da mata biyu amma duk 'ya'ya mata sun fi yawa a gidan nasu. Sannan ƙannensa nasa maza duk ƙanana ne. Hakan ya sa duk burin mahaifinsa a kansa ya ɗora. Ko da wani abu ne? Mai gari ya tambaye shi ganin bai tashi ba yana zaune. Cikin damuwa ya fara magana. Baba, yau ma fa an kuma samun abin da ake samu a kwanakin baya na lalata ga 'yan mata. An haike wa yarinyar nan Sailuba. Cikin damuwa mai gari ya fara magana. Wallahi na ji labarin nan Sagiru, kuma na saka a je a mini bincike. Sai dai kamar ko da yaushe babu wani abu da ya nuna akwai alamun za a gane mai aikata laifin nan. Amma Baba, kowa ya san halin Sarkin Fawa da ɗansa. Ni wallahi ba na raba ɗaya biyu cikinsu ne. Cikin gaggawa mai gari ya katse shi. A kul na kuma jin wannan maganar a bakinka Sagiru. Sarkin Fawa da kake ganinsa babban hatsabibin mutum ne. Ni da ke mai garin garin nan, amma ina shakkar Sarkin Fawa, domin da kake ganinsa da aljanu da mayu yake mu'amala. Duk wanda ya tanka masa ba ya kwana a garin nan. Shi ya sa ka ji kowa ya yi shiru da lamarin nan. Kar ka sake ka saka kanka a cikin masifa. Kai ne babban ɗana, kai nake saka ran za ka zama wani abu ka gaje ni. Idan ka bari wani abu ya faru da kai, ka karya min ƙudurina gaba ɗaya. Wannan haka yake Malam. Sagiru, daga nan har abada kar ka ƙara furta wannan maganar. Muna ta gaya wa Allah, insha Allahu wata rana zai tona masa asiri, zai fito da mugun aikinsa fili. Idan ma shi yake aikatawa, tashi je ka, ka ɗauki kayanka ka tafi maza. Sagiru ya kasa tashi sai ya ƙara yin magana a karo na biyu. Baba ka yi haƙuri da ni don Allah. Ina ta roƙon idan har ba za a iya tsawatar da faruwar wannan abin ba don Allah a yi ƙoƙarin yi wa matan da abin ya shafa gata.